أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 1 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon yi mana dace da muwafaka, ya karɓi ayyukanmu, ya datar da mu a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Abin da nake so in yi tsokaci a kansa a wannan huɗuba, ratayar mutum ya kama Allah, ka rabu da dukkan komai, ka allaka zuciyarka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi ne mai girma, Allah shi ne mai girma. Godiya ta tabbata ga Allah, ƙaƙƙarfa, buwayayye, mai haƙuri, mai girma. Tusabbihu lahu samawati sab', sammai bakwai na tasbihi gare shi da ƙasa da halittun da ke cikinsu. Wa in min shay'in, wa in min shay'in, babu wata halitta a duniyar nan, a saman nan, face suna tasbihi haɗe da godiya ga Allah. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, ainihin mai girma maɗaukaki, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu ainihin jakadan Allah ne, wanda mai yin nasiha ne amintacce, mai tausayi, mai jin kai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa gabaki ɗaya. La yuwaqqiruhum, ba mai darajar da waɗannan sahabbai na manzon Allah sai mu'mini. Babu wanda zai wulaƙanta su sai munafiki, da tabi'ai waɗanda suka biyo bayan su da kuma gyarawa da taimakawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ‘yan uwa, a gurguje mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ‘yan uwa musulmai, mu yi ɗa'a wa Allah, mu girmama Allah, musamman a wannan wuni mai albarka. Ba wuni ne ba na saƙon Allah, wuni ne na tasbihi, wuni ne na kyautatawa. Mu yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya shiryatar da mu zuwa musulunci. Idinmu ya kasance tasbihi, kabarbari, ba faffasa abubuwa ba. Washkuruhu, ku yi godiya ga Allah, ala ma a'anakum, bisa abin da ya taimaka muku a ainihin a kansa na azumi da tsayuwa da aka tsaya a cikin wannan Ramadana. Ku yi wa Allah ta'ala da'a fi kulli ahyanikum. Was'aluhu, ku roƙi Allah, fi kulli ahwalikum, fa innakum fuqara'u ilayhi. Ku masu buƙata ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ku mabukata ne zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyyul hamid. Allah ta'ala shine mai girma. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. ‘Yan uwa musulmai, fa khudhul idha, ya kamata a wannan shekara, a wannan azumi da aka yi, a ɗauki wa'azi, a ɗauki izina. Zafin nan da aka sha da Ramadana, a lura da zafin tashin alƙiyama na zuwa. Ba abin da za ka kwatanta ranar nan sai ranar alƙiyama, illa ta alƙiyama ta fi wannan girma. Babu itatuwa, babu gidaje, rana za ta zo dab da kai, tsakanin mutum da rana mil 1. Wala zilla illa man azallahu Allah. Babu wani inuwa sai wanda Allah ta'ala inuwartar. Babu ruwa in ba tafkin manzon Allah ba. Nan ne manzon Allah zai wuce da jama'a, wasu su sha, wasu mala'iku su koro su, waɗanda suka canza addini. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala gare mu da iyayenmu da iyalanmu da ƴan uwanmu, Allah ta'ala ka shayar da mu wannan ruwa na manzon Allah, don duk wanda ya sha shi, shi kenan a filin alkiyama ba zai sake jin kishi ba. ‘Yan uwa, mu sani annahu la najata min zalikal karb, babu hanyar tsira a wannan baƙin ciki na tashin alkiyama, alladhi yantazirukum, wanda yake jiran ku, wanda yake jiran mu, illa bil imani wal amali salih, sai da imani. Fa amalu, ku yi aiki salihan, ku aikata ayyuka nagari bayan wannan Ramadana, ku yi shi kamar yadda kuka dinga kyautatawa a watan Ramadana. Ku yi azumi, ku kame daga abubuwan da Allah ta'ala Suka kame aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Yan uwa musulmai, khalaqa Allahu al-insana wa lam yakun shay'an madhkura. Allah ya halicci mutum bai kasance wani abu ba, shi ba kowa ba. Amma sai kaga ɗan adam lokacin da Allah ya ɗaga shi ya mayar da shi wani abu, sai kaga ya yi girman kai har ina fito na fito da addinin Allah. Wa ɗaga qalbuhu fa asa rabbahu, ya saba wa ubangijinsa, wa afsada fil ardi, yayi barna a ƙasa, wa zalama khalqahu, ya cutar da halittarsa, wa naza Allah ta'ala, ya dinga ja da Allah. Fa amla Allah ta'ala lahu, Allah ya jinkirta masa, ya jinkirta masa, idan bai gyara ba, falamma akadahu lam yuflih, lokacin da Allah ya cafke shi ba mai karɓarsa. Fa azaqahu dhilla, ya ɗanɗana masa kaskanci ba da da mutuwa ko kurkuku bayan mulki. Wa hadha, wannan al'amari mutum ba kowa ba, Allah mai da shi wani abu yi girman kai, gashi ƙarshensa kuma ya rushe. Wa hadha yuhattimu ala al-insani al-aqil, wannan ina wajabtarwa mutum mai hankali adamul iktirari bid duniya, rashin ruɗuwa da duniya. Mahama zanat lahu, duk lokacin da duk yadda ta kai da kwalliya da daɗi. Wa dawamat ta'alluqa billahi, yayi cikakken riƙon Allah, la manja min Allah wallahi illa ilayhi, fa innahu la amna illa amnahu, dan babu aminci in ba amincin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wala izza illa izzuhu, ba ɗaukaka sai wanda Allah ta'ala ya ɗaga. Faman iltaja'a ilaihi, duk wanda ikama Allah, iltaja'a ila alim. Wa man ihtama, duk wanda ya nemi katanga da Allah, ihtama bi alim. Wa man awa ilaihi, wanda ya koma ga Allah, alal haƙiƙa ya koma ga bango mai ƙarfi. ‘Yan uwa, inna ta'alluqa billahi, kama Allah, huwa balsamul qulub, shine tarbiyyar zukata, shine magi, shine makarin sharwarin zukata. Wa izzul nufus, wa huwa sababun nasr. Kama Allah, rungumar Allah, tsarin Allah shi ta ce kaɗai hanyar tsira. Wa ma'aqidul izzi wa bawwabatu tamkini, hanya ce ta samu zama. Ijtama'at umamul kufri, al'umman kafirai a tarihin duniya sun yi taron dangi akan manzonin Allah, sun yi taron dangi akan mabiya manzonin Allah. Fa kana ta'alluqur rusuli, rikon manzonin Allah da mabiya manzonin Allah, amza silahi, shine makamin da ifi dukkan makami tasiri, wanda ya karya waɗannan makiya Allah. In ka dunkule ka karanta suratul Shu'ara, ga misali, ɗauki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shi kaɗansa jama'ansa sun jefar da shi, sun kore shi, sun hana mashi saka shekara sama da 1000 ina kira, ba su amsa ba, sai ‘yan kaɗan da suka yi imani. Abun da ya kai shi cewa ike cewa tsayawa iya gabansu, ya ce ainihin wa amarahum bil istima'i, su yi abun da suke iyawa. A dunkulen maganar ɗin ya ƙalubalancen su, in Allah ke da abubuwa, ku yi abun da kuke iyawa. Ga aya, watulu alaihi, aka ce manzon Allah ka ba su labarin Annabi Nuhu, domin irin lamarin Annabi Nuhu sai mai batu. Idh qala liqaumihi ya qaum, ya ce wa mutanensa, ya mutane na, in kana kabura alaikum maqami, in girma na matsayina ya yi muku nauyi, karantarwar da nake ya dame ku, bi ayatin lahi fa ala lahi tawakkaltu, ni na dogara da Allah. Ku yi duk abin da kuke iyawa da ku da gumakanku. Thumma la yakun amrukum alaikum gumma, kada ku dinga wani koye koye ba, ku fito fili ku yi abin da kuke iyawa. Thumma qadu ilayya wala tanzuruni wala tunziru, kada ku raga min in dai daga gare ku ne. Ma huwa silahu, me makaminsa, menene wajen kalubalantar su? Walimaza lam yantaqimu minhu, me isa ba su yi masa abin da suke iyawa ba? Babban makamin Annabi Nuhu, fa ala Allah tawakkal, shi ne mawdu'in wanda duk ikama Allah to kan Allah ya ce shi. Ga Annabi Nuhu Shi kadai ya fito duniya ya gaya mutane duniya ce ku yi abun da za ku yi, in dai akan abun da nake karantarwa ne, to ku yi abun da kuke iyawa, kada ku raga min. Fahamahu Allah ta'ala minhu, Allah ya kare shi daga mutanen nan. Falam yuqabilu tahaddihi, ba su yi fito na fito da maganar shi ba da aiki, ba su yi fito na fito da maganar shi ba da magana. Wa huwa aqwahum aqwa wa akthar, wanda sun fi shi ƙarfi da yawa. Wai umarun nabi, sai gashi Allah na umartan Annabi Muhammadu ya karanta mana rayuwar Annabi Nuhu, irin ta zai maimaitu, bi an yatalu alaina naba Nuhu alaihi salam. Ga yadda Annabi Nuhu ya rayu, ga yadda makiyansa, a ƙarshe Allah ya halaka makiyansa, shi kuma ya karantar da shi. Lina ta'allama min siratihi at-ta'alluqa billahi. Rayuwar Annabi Nuhu abinda take koya mana, mu riƙe Allah. Allah nan ne babban bango. Hudu alaihi salatu wassalam, shi ma ya tsaya a gaban mutanensa yana kira zuwa ga ubangijinsa, sadi'an bi da'awatihi, yana bayani a da'awarsa, musaffihan alihatahu, yana ainihin wawantar da gumakansu, yana ƙalubalantar su su da yawa, shi ko shi kaɗai. Kai dai ka san adawa mutanen Hudu, innahum qaumu adi ahlu quwwa wa batash wa jabarut, mutane ne masu karama karya, masu jaman ashaddu minna. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, ba abun da muke cewa face wani ne daga cikin waliyanmu ya jefe ka, kai isa kake wannan sambatu. Qala inni ushhidu Allah, ina gaya wa Allah, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikuna, na yi bara'a da gumakan da kuke bautawa min duni, fakiduni jami'an thumma la tunziru. Innahu yatlubu kaidahu, yana neman makircin su, wa yad'uhum ila al-istima'i alayhi, wa ma ma'ahu sila, bai da makami sai Allah, illa ta'alluquhu billahi ta'ala hina qala inni tawakkaltu ala Allah li rabbi wa rabbikum. Ma min dabba, ba wata dabba, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Wa ulqiya khalilullah, an jefa badaɗin Allah, zaɓaɓɓen Allah, Annabi Ibrahimu a wuta. Walaysa fi qalbihi illa Allah, ba wani abu a zuciyarsa, Allah ya kare shi, babu da ke cewa hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Shikenan ko Allah ya ishe shi, ya mayar da wutar sanyi. Ya laha min lahzati ta'alluqin billahi, ya tsananin na darajar fa'idan almabun mamakin kama Allah. Shagalatu an raja'i qaumihi, wannan Allah, riƙon Allah ya mantar da shi ba wa mutanensa haƙuri, neman su tausaya masa. Falaysa fi qalbihi illa Allah. Wa qad rawa ahlut tafsiri, malaman tafsiri sun ruwaito wata magana, suna cewa lokacin da aka jefa shi ɗin nan, Jibrilu ya zo yana ce masa, ya Ibrahimu, kana da buƙata in share wutan ko in kashe wutan ko in ɗauke ka zuwa wani wuri? Ita in dai a wurinka ne, ban da buƙata. Madalla da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kissa ta uku, ta farko dai Annabi Nuhu, ta biyu ba Annabi Ibrahim, a ta uku Annabi Nuhu, Hudu, na biyu Annabi Hudu, na uku Annabi Ibrahim, ga na huɗu Annabi Musa. Duka waɗannan sun kama Allah, sun ci nasara, saboda mu ma ba mu da wata mafita sai dai mu kama Allah. Wa man ma'ahu min al-aqalliyati, da wanda ke tare da shi yan kaɗan, hatta staqbala al-bahr. An Fir'auna ya kora su har sun je bakin kogi, baya rundunar Fir'auna, gaba ruwa. Ainihin jami'ansa suka gangaro suna cewa, ya annabin Allah, an facin mana. Sai ce kai, ba cin mana ba, muna tare da Allah, inna ma iya rabbi sai hadi. Hakan nan Allah ta'ala kuwa ya tsallakar da shi, da shi da Banu Isra'ila, da 'ya'yansu da matansu da jama'ansu. Sani haka wa ayyaman istidadil azab alaihi wa ala bani Isra'ila kana yu'alliqu qulubahum. Lokacin da matsatsi ya kai matsatsi tsakaninsa da Fir'auna, inda ake matsawa Banu Isra'ila, ya ce musu, kun ga babu mafita Illa ista'inu billahi wasbiru. Ku ci gaba da roƙon Allah, ku kama Allah, ku haƙura da duk abin da ke aukuwa. Innal arda lillah, ƙasa dai ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadi, wal aqibatu lil muttaqin. Da Annabi Yunusa a gurguje alaihi salatu wassalam, lokacin da aka yi masa taro, ga duhun ruwa, ga duhun dare, ga duhun cikin kifi, ya kama Allah ya fara tasbihi, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Take Allah ta'ala ya sa kifin nan ya jeho shi tudu, aka kawo masa yadda zai rayu. Shi kissa ta shida, Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam hina faqada Yusufa, ya rasa Annabi Yusufa, ya zo ya rasa kaninsa, ya rasa yadda zai, ya koma ga Allah, ina kala innama ashku bathi, ina kai kuka na wurin Allah da bakin ciki na zuwa ga Allah, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi ma kaman sauran annabawa, lokacin da arna suka kewaye shi, daga shi sai Abubakar a cikin kogo. Abubakar na cewa mutanen nan in ɗaya kalli kafarsa zai gan mu. Sai ce kai manta, me zatonka duk wasu mutane mutum biyu Allah ne na ukunsu. Lokacin da ake faɗan Yarmuka, yaƙin ya kwaɓe, arna sun yi taron dangi. Abu Ubaida ibn Jarrah, aminul umma, ya tura wa Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, yana cewa an bai mana taron dangi, taron ya ɓaci. Da aka karanta takardarsa a masallaci, aka yi kuka, aka yi kuka. Cikin waɗanda suka fi tsananin kuka akwai Abdurrahman bin Auf. Yana cewa Umar, sai dai ka fita da kanka. Yace a'a, ba inda za, saboda wasu dalilai. Da haka ya rubuta masa, ya ce kai, duk inda masifa ta yi tsanani kuka ɗauka kuka jingina ta ga Allah, Allah zai yaye muku ita. Nemi Allah taimako, shige su. Ya ku shige su, Allah ta'ala ya fasa su. Allamahumul Faruq, Umar dan Khattab ya sanar da su ainihin kama Allah, at-ta'alluqa billahi, la ta'alluqa bi Umar, ba dogaro da Umar ba, wala bi jayshihi. Fa nasarahu Allah nasran aziz. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kissoshi ne wajen kusan bakwai kenan ko? Yan uwa, wanda sun haɗa annabawa, Annabi Muhammad da ciki da ainihin sahabinsa. Kissoshin da yawa, sai dai a takaita. Yan uwa masu azumi, man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, duk wanda ya kama wani abu, Allah zai bashi da wannan abu. Tilkum ƙa'ida, wannan ƙa'ida ce wacce ta zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ganta, mun ji ta, muna jinta, hatta ba ta da buƙatar ma dogaye misalai. Ga Ibn al-Qayyim rahimahullah na cewa a'azamun nasu khizlana, wanda yafi kowa taɓewa a duniya, man ta'allaqa bi ghairi Allah, wanda ya kama wani Allah. Fa inna ma fatahu, abunda ya kuɓuce masa, min masalihihi wa sa'adatihi wa falahi, a'azamu mimma hasala lahu mimman ta'allaqa bihi. In mutum ya kama wani Allah, asarar da i ta fi abin da ya ɗan samu daga wani Allah nan. Wa huwa mu'ridun liz-zawali was-fawati, kuma wannan na wani Allah nan shirye yake da wuce. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Muna roƙon Allah ya azurtar da mu riƙon Allah. Allah ka azurtar da mu dogara gare ka, ta inda za ka sauka mana nasara ta duniya da nasara ta lahira. Allah ka fitar da mu daga cikin musibin da muke ciki. Allah ka karɓi ibadodinmu. Allah ka fitar da mu duniya da lahira. الحمد لله سابق المنن، والشكر له موجد النعم ودافع النقم، والصلاة والسلام على أفضل رسول بعث، لا بعث، بل بعث في خير الأمم، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن بنورهم اهتدى ومن فضلهم اغتنم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، أطيعوا ربكم واتبعوا نبيكم واسمعوا لولاة أمركم وحافظوا على أمنكم وحرسوا أرضكم ووحدتكم.
الخير لعلكم تفلحون. بروا آباءكم ورعوا حقوقهم، فعقوقهم وأد للمعروف ونكران للجميل. وأحسنوا تربية أبنائكم، فهم أمانة الله في أعناقكم. أحيطوهم بالنصح والتوجيه، واحفظوهم من مواطن الردى ومهاوي الشر والتيه. صونوا أعراضهم وأحسنوا عشرة زوجاتكم، وقوموا عليهن خير قيام نصحا وتوجيها. صلوا أرحامكم، فالقطيعة غضب ولعنة ومحق بركة. وأحسنوا إلى جيرانكم، ففي أذاهم إثم وشناعة. وعليكم بصدق الحديث واختيار الجليس، واحفظوا الأمانة، ففي تضييعها نقص كرامة، وفي الآخرة خزي وندامة. كلوا واشربوا ولا تسرفوا، والبسوا من غير مخيلة، واقصدوا الرزق الحلال، ولا تتخوضوا في مال الله بغير حق. واعلموا أنكم عن طرق جمعه مسؤولون، وعن مجالات صرفه محاسبون. واحموا جدار العفاف قبل سقوطه، ودافعوا عن الحياء قبل خدوشه. واعلموا أن الغيرة على الحرمات شرف، والتنازل عنها خسة ودياثة. ثم أنتن يا نساء المسلمين تذكرن أن من أطاعت ربها وصلت فرضها وصامت شهرها وأطاعت زوجها دخلت الجنة من أي أبوابها شاءت. فأي نعيم أعظم من هذا؟ وأي غاية مقصودة أشرف من دخول الجنة النعيم ورؤية رب العالمين؟ فصدقن، فالصدقة بلسم للزلات ولقاح للعثرات. التزمن الحجاب وأقفلن في وجوه المتربصين الباب، فالحجاب توجيه رب الأرباب وتوصية سيد الأحباب، وهو ستر وصون، والقرار في البيوت كرامة وعون. ثم إن بناتكن عندكن أمانة، فكن لهن قدوة وحصانا. عودنهن الصلاة والحياء والحشمة والستر وحفظ النعم. فلا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. A gurguje, ƙarashe ne na riƙon Allah. Bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya ƙara wa annabi daraja. Bayan Allah, mu yi wa Allah tabaraka wa ta'ala da'a. Mu yi da'a wa manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu yi saurare wa shugabanninmu, me za su samu, me za su hana mana. Mu tsare amana ala amnikum, mu tsare amanarmu, zaman lafiyarmu. Wa harasu ardakum, mu tsare ƙasanmu wa da haɗin kanmu. Mu yi godiya ga mahaliccinmu, mu aikata alkhairi. Tabbas in mun yi, Allah zai ba mu rabon duniya da rabon lahira. ‘Ya'ya maza da mata, ku yi ɗa'a ga iyayenku. ‘Ya'ya, ku tsare haƙƙoƙin ainihin iyayenku. Kada ku saɓa musu, saɓa wa iyaye butulci ne. Allah ka tsare mu. Wa nukranu lil jamil. Babu abin da za ka yi ka saka wa mahaifinka, ba abin da za ka yi ka saka wa mahaifiyarka. Wa ahsinu tarbiyata abna'ikum. Ku kuma iyaye, ku kyautata tarbiyyar ‘ya'yanku. ‘Ya'yan nan amana Allah ne a wuyanku. Ahituhum bin nushi, ku kewaye su da nasiha da umarni da hanawa. Wa hafazuhum, ku tsare su daga wuraren halaka. Kuma wa mahawi sharri watti. Sunu a'radakum, ku tsare mutuncinku. In ‘ya'yanku suka lalace da sace-sace da zinace-zinace, mutuncinku ke zubewa.
Wa ahsinu ishrata zawjatikum, ku kyautata zauna cewa da matanku. Wa qumu alaihinna, ku tsaya bisa tsare tarbiyyar matanku da ainihin addinin matanku, khaira qiyami, nushan wa tawjihan, nasiha da ba su umarni. Yan uwa musulmai gaba ɗaya, silu arhamakum, ku sadar da zumuncinku. Fal qati'atu ghadab, yanke zumunci yana haifar da fushin Allah, yana haifar da la'anar Allah, yana haifar da shafe albarka. Wa ahsinu ila jiranikum, yan uwa ku kyautata zuwa ga maƙotanku, bi ma'anar kalima, maƙocin gida, abokin aiki, wanda ake zaune ƙasa tare da shi. Fa fi adahum, a cutar da maƙota, ismun wa shana'a. Wa alaikum bi sidqil hadisi, yan uwa a dinga gaskiya, ku yi gaskiya, ku yi umarni da yin gaskiya. Wa ikhtiyarin jalisi, da zaɓen abokan harka, zaɓen ƙawayen da za a yi azama da su. Wa hafazul amana, yan uwa mu tsare amana gaba ɗaya. Fa fi tadyi'iha naqasun karama, cin amana akwai rage mutunci. Wa fil akhirati khizyun wa nadama. Kulu washrabu, ku ci ku sha, amma banda almubazzaranci. Walbasu, ku yi tufafi tsaka-tsaki, min gairi makiyala. Wa qasudur rizqa halala, ku dinga neman arziki na halal, ku dinga haɗa haram da halal da halal. Wala tatakhawwadu fi malillahi, kada ku dinga wadaka a dukiyar Allah. Wannan dukiyar da take hannunka ba taka bace ba, ta Allah ce. A musulunci dukiya ta Allah ce. Illa ka tsare ta, ka ci, ka sha, ka yi tufafi, banda almubazzaranci. Wa alamu, ku sani, annakum an turuqi jam'ihi mas'ulun. Za a tambaye ka duk ta inda wata ɓangare ta shiga cikin kuɗinka, ta ina ka samu ta. Wa amma jalati sarfi, za a tambaye ku wuraren da kuka kashe wa'annan kuɗi, muhasabu. Ihmu jidar al-afafi, ku tsare katangan mutunci, katangan kamewa. Kun yi gaskiya, kun tsare amana, ba abin da ya rage sai kamewa. Wannan katanga ta kawaici, ta kamewa, ku tsare ta qabla suqutihi. Wa dafi'u anil haya'i, ku kare kunya, ku dawo da kunya yadda ta tafi ɗin nan, maza da mata, musamman mata. Wa dafi'u anil haya'i qabla khudushi, tun kafin abin ya lalace gaba ɗaya. Wa alamu, ku sani, annal ghirata, kishi, alal hurmati, a bisa iyalan mutum, sharafu. Wattanazula, mutum ya zama ya bar iyalansa, wannan ya gaisa da ita, wannan ya gaisa da ita. Kaga ɗalibai suna gaisawa da matan malamansu, wannan akwai na ƙasa a ciki, akwai diyafanci. Thumma antunna ya nisa al-muslimina, ya matan musulmai, ku ji wannan wasiya da kyau. Tazkurna anna man ata'at rabbaha, ku tuna annabi ya ce duk matar da ta yi da'a wa ubangijinta, ta yi sallan farillanta, ta yi azumin Ramadana, ta yi da'a wa mijinta. Ku ji wannan magana da kyau, ba ta yi da'a wa iyayenta ba. Eh, za ta yi da'a wa iyayenta ƙarƙashin mijinta. Mijinta alhaki ko amananta gaba ɗaya ya tashi daga hannun iyaye ya koma hannun mijinta. Don haka nan ku yi da'a wa mazajenku in dai kuna neman aljanna gobe kiyama. Wacce ta haɗa wayannan abubuwa kusan biyar, dakhalatil janna min ayyi abwabiha sha'a, za ta shiga aljanna da ƙofar da ta ga dama. Fa ayyu na'imin a'zamu min hada, wannan rabo ne ya wuce wannan mutum a ce ƙofar aljanna sai ka zaba? Wa ayyu gayatin maqsuda ashrafu min dukhulil jannati na'im, wacce manufa ce ta fi mutum a ce shiga aljanna da ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Mata, ku yi sadaka, ba sadaka ta naira 5 ba, ba sadaka ta naira 20 ba, ba sadaka ma ta 1000 ba, sadaka bi ma'anar kalima, amma ba a filin idi ba. Nan yanzu ba a nemi sadaka ba. Abinda ake nema a gare ku mata, ku ji maganar da ake yi, maganar da ake, ku ji wannan magana, ita ake nema. In mun zo neman kuɗi, za mu ce muku yau kuɗi za a nema, Ba mu da kaza, mun taɓa nema, kuma nan gaba ma in wani abu ya auku za mu nema, amma yanzu ba mu nema. Abin da ake buƙata, maganan nan da ake faɗa muku, ku ji ta da kyau. Umarnin nan da ake baku, ku ji shi da kyau, ku riƙe da kyau, ku isar da shi da kyau, ku yi aiki da shi da kyau. Iltazimna hijaba, ku lizinci hijabi. Ba za a ce yau sallah ba, a makaranta ake sa hijabi, a masallaci ake sa hijabi. Kalla, yau ne ranar sa hijabi. In ma lalura ta sa, wani abu ya tasa, za a je gidan, to wajibi ne ki sa hijabin ki da niqabin ki. Wa aqfilna fi wujuhil mutarabbisina, ku rufe fiskan ku daga fiskokin waɗanda suke neman. Fal hijabu tawjihu rabbil arbab, hijabi karantarwa ne, fiskantarwa ne ga mahalicci. Wa tawsiyatu sayyidil ahbabi, wa huwa sitrun wa sawm, sutura ce da karewa. Wal qararu fil buyuti, zama a cikin gida, barin yawace yawace, karamatun ga ya mace. Wa aunu thumma majidul fatati maqamuha fil bayt la fil ma'mali. Thumma inna banatikunna, ƴaƴanku mata da mazan ma amana ne a wurin. Bai kamata mata ku suke ƴaƴanku, ku raba su da iyayensu maza, kuma sai sun zama muku alaƙaƙai. Ya zama duk abin da yarinya ta kawo, abin da yaro ya kawo, shi kenan sai su haɗa, su ƙunshe, su gudanar da kanin uwa da ƴar, ko uwa da yaron. Kai baka san abin da in ka ga an zo wurinka, an zo neman kuɗin aski, ko neman kuɗi ba lafiya, ko biyan kuɗin makaranta, amma abin da ya shafi rayuwar duniya ba a shawara da uban kwata-kwata. Ita uwar ko da uban ya faɗi sai ta je ta canza wa ƴar, kar ki yadda, ki je ki same shi, kin ga an yi kaza, akwai kaza. Su kuma ƴaƴa maganan iyayensu mata suke bi. Don haka mata, ku ji tsoron Allah. Idan kun yi haka fa kun ci amana. Uba ya sha wahala ya karantar da 'ya'yan nan Alƙur'ani, ya karantar da su Islamiyya, ya karantar da su kaza, lokaci gaba ɗaya ku juyar da karatun nan duka gaba ɗaya, kaga mahaddacin Alƙur'ani tana rawa a gaban karatu. In ba uwarta ba, ya aka yi ta san wannan? Kun ci amana. Duk wanda ya ci amana kuwa, Allah sai ya ci amana sa, shi ma sai ya keta shi. Saboda haka banatukunna inda kunna amana, fa kunna lahunna qudwa, ku zama musu abin koyi. Ke ce za ki nuna babansa na da kima, babanta na da kima, za ta bi maganan babanta. Sannan ku koya musu tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Wa hisana wa awwadnahunna as-salata, ku saba musu da sallah. Ku ne za ku nuna idan kina bin mijinki, to ƴarki ma za ta yi ɗa'awa mijinta. Amma kina yin abun a gaban mijinki, ki nuna ke ta Allah ce. Idan mijin ya fita, ki tattara ki soke duk abun da ake yi. Miji na tasowa zai zo gida, a dinga ce to kowa shiga taitayinsa, gashi nan fa zuwa, wallahi in ya bugu ya mutum ba ruwana. Wato kai ka zama wani dodo, kai ka zama wani azzalumi. Haka an ka shigo za ga ana kallon ka, kana tambaya ina kaza, a ce gashi, kana fita za a ce Allah ya soka da an babbanta ka yau. Shikenan ta haɗa ka gaba da 'ya'yanka. Don haka ba sa neman shawaranka, mazan ba sa neman shawaranka in suka kulla duk abin da suka kulla da uwar, domin duk abin da uwar ta shirya, ɗan shi ne yake kai. Muna da misalai a wannan masu muni, amma kasancewa halin da ake ciki ba za mu iya kawo misalai ba. Abinda mata suke lalatawa, duk mafi yawancin muzamin 90% na lalacewa ƴaƴa daga mata ne. Uwayensu ne suka ɓata su, su suka ɓata su. Saboda haka nan ku saba musu da sallah. Yau sallah za ka sai a yi sallah a gama a gidanka, sai ka tadda ba a yi sallah ba. Kai kake ba da sallah a masallaci, amma matanka ba sa sallah. Kai kake ba da sallah a masallaci, in an bibiya yaran da suka gudu, yaran da ba su yi sallah ba, sai ka tara ƴaƴanka ne, saboda ba ka da taimako daga uwar. Ga masallaci muna gani, kafin mu yi masallacin da mata suke zuwa ba mu san abubuwa da yawa ba, amma yanzu ma gano yau matan da suka zo masallaci, in ba an samu tsayayyu ba, to ba za su yi sallah ba. Har a gama sallah suna hira. Wata ma sai an gama sallah sai na je gida yi.
Dole sai an samu wanda za su tsaya su jajirce, su bi lungu-lungu, su bi kwana-kwana, su tabbatar da an shiga masallaci, sannan a ce wa liman komai ya yi daidai, kana iya kafarawa yanzu. In kuma haka ba, ba za su yi sallan nan ba. Ina fata mutane ko da wani ɗan lokaci ban da lokaci ka dinga zuwa irin wa'annan wurare, za ka ga muskila da matan mu suke ciki. Ana iya sallah a gama, yau ɗalibai ne ana ce maka an fita sallah sai su gudu gida suke rugawa. Dole sai an sa tsaro a nan, an sa tsaro a can, an sa tsaro a nan, an sa. In ko ba haka ba, sallar da ba za su yi ba kenan. Kuma sun gani ne daga iyayensu mata. Fa kunna lahunna qudwa, ku zame musu abun koyi da katanguwa. Awwilna hunna as-salata wal haya'a, da kunya, wal hashma, da kamewa, was satari, wa hifzan ni'ma, da tsare ni'ima. Mata, wallahi la taqulu Allah wa rasulahu. Kada ku ci amanan Allah, kada ku ci amanan manzon Allah. Tunda manzon Allah ne ce a ɗauki wannan amana a baku ku tsare, wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allahumma taqabbal minna azza siyam wal qiyam warzuqna husna tamama wal khitam. Allahumma ighfir zallatina wa aqil atharatina واستر عيوبنا وأصلح ذرياتنا وزوجاتنا واشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم احفظ علينا أمننا وإيماننا وعافيتنا وارزقنا في الدنيا والآخرة. Jama'a, kafin a tashi muna ainihin roƙon Allah ta'ala ya yi albarka wa waɗanda aka ‘yanta a wannan wata. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda aka ‘yanta a wannan wata. Wannan murna da aka zo ya zama muna daga ciki. Bayan nan ni ina da wani abu guda ɗaya da nake roƙo daga gare. Farko dai ina yin du'a'i wa ɗana ɗan taɓe wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka shi a wannan shekara, ya kai shi babbar kujera. Malam Isaka ya faɗi. Ni na amin murna, amin menene, mu ba ma taro mai murna mu ci abinci, amma muna so a irin wannan munasaba a gaya wa duniya dan Allah ku sa shi a cikin du'a'i. Allah ya ɗaga shi a ɓangaren lauyoyi, ya nan tsaya. Ya kai martabar kujerar da ake nema ta ƙarshe. Duk ɗan da ya kai wannan martaba daga cikin 'ya'yan wannan makarantar, za mu fito da shi sannan mu ce ga wannan mu ya kai martaba kaza, har dai muddin mun sani. Dan haka Allah ya tsare masa wannan mukami, Allah ya sa wannan nasara da ya ci a duniya ya zama nasara ce a lahira, ya zama iliminsa da wannan mukami ya samu ya taimaki addinin musulunci da shi. Duka a sashi a du'a'i, amma ka samu da isa ka zai tashi ya yi du'a'i gare shi, roƙi Allah ya yi wa wannan kujera tashi albarka, masu tasowa su ma Allah ya taimake su. Malam Isaka, ga abin da muke roƙo a gare ka a taƙaice.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تسنى بسنتهم وتبع آثارهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa bayin Allah masu girma masu albarka, ina godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, kuma ina ƙara godiya ga Ubangiji da ya ƙara wa malam lafiya, kuma muna ƙara godiya ga Ubangiji da ya samar mana malami uba mai tarbiyya, Malam Sheikh Ahmad Garkawi hafizahullahu ta'ala. Allah ya ƙara mai tsawacin kwana, Allah ya ba shi lafiya sama da wanda yake da ita, kuma Allah ya ƙara mashi basira da kuma abin da Ubangiji yake so gare mu da kuma shi wanda ma ba mu sani ba. Allah shi ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Bayan Allah, a gurguje don Allah ku yi haƙuri, na ga lokaci ya ja. A malam Allah ya gafarta mishi, ya yi ƙoƙari ya nusashe mu cewa watan a inda muke a yanzu a duniya da kuma Najeriya musamman, musibin da ke tafiya cikin mu mun sani, ba sai wani ya gaya mana ba, ba mu ne za mu gaya ma wani ne ya gaya mana, mu ya kamata mu gaya ma wani.
Yau bayan Allah, duk yadda ake jin ana azumi, ana kaza, ana kaza, ana kiyamun laili, wallahi in uwa har yanzu ba a daina barna a bayan kasa ba. Cikin Ramadan ɗin nan an yi zaɓen siyasa a nan wata unguwa. Samari samari kowa ya karya azuminsa don sa a yi kamfen a zaɓuwa ne. Bayan Allah, idan 'ya'yan musulmi iyayen suna gida, iyayensu maza suna gida, wa'annan iyaye ba su ba da gudunmawa ba akan gyaran wa'annan al'umma, ga yamun gobe ko jibi wane ne zai zo ya gyara su? Wannan shi ne abin da malam ke ta ƙoƙari ya faɗa a ƙarshen hudubarsa. Ku sani cewa wallahi billahi mu ta taho ƙarshe. Yara da kai da ni dole ne mu tsaya mu gyarta. Idan mu gyarta ba, za mu waye gari mu zama daga cikin bayin Allah da watakila ƙarshen mu ba zai yi kyau ba. Malam ya ƙara cewa shi ibada da tsayuwa a bauta mu Allah ba Ramadan kaɗai ake yi ba. Ya ce ku zauna ku tsaya tsayin daga ku bauta mu Allah, ku ci gaba da bautar Ubangiji, ku taimaka wa talakawa wanda ba su da shi, ku taimaka wa fakirai, ku taimaka wa ainihin jiranai wato makwabta, ku taimaka wa marayu. Kar ku ɗauka maraya kadai yana samun taimako ne sai Ramadan. A'a, ai kullum abubuwa ko kuma kofin Ubangiji ai suna da yawa, kuma nema ake ku shigo. Malam ya ce ku tsaya tashi ku yi kiyama laili, ku yi azumin nafilfili, ku taimaka wa bayan Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, in kun yi kaza ku samu cin nasara. Ya ce ku nisanci barna, ku nisanci barna. Kar ka ɗauka kaɗai idan azumi ya zo ne sai ka bar barna, ka bar zina, ka bar kaza, ka bar kaza. A'a, malam yana cewa kamar yadda ka sani ake nisantar barna a Ramadan da an taba ka ce fa inni sa'imu, haka ake buƙata bayan azumin ma ya zama ayyuka na alkhairi sun dore. Haka yake ya kamata a yi. Wannan ba maganar malam bace, haka umuri ne Allah ta'ala ya ba shi ma yake isarwa. Ya kamata ku sani zina da Ramadan da wajen Ramadan wallahi ba a buƙatar ta. Haka luwaɗi, haka gish, haka cin amanar mutane, haka annamimanci, haka ainihin cin diddigen mutane da kuma ainihin abin da ba shi kenan ba. Duk wa'innan sai mun tsare su ne kana za mu samu tsaro a ƙasar mu. Matuƙar ba mu tsare ba, to ina so in gaya muku zai wahalar gaske a ce ainihin mu samu tsaro alhali ba mu tsare imanin mu ba. Malam ya yi tsawon bayani yana cewa ya kawo kisoshin annabawa akan yadda suka tsaya tsayin daka, suna da sojoji da makamai irin nasu na wannan zamanin, amma ba su yi i'timadi ba akan taimakonsu da ainihin da su suke badawa da ainihin makamansu. Sun koma ga Allah cewa Allah shi ke da makamin da wata baya yin rusuwa. Duk wanda ya riƙe wani Allah wanda ba Allah ba, ko da kuwa ya tabbatar shi ne wanda ya fi kowa ƙarfi a duniya, to yana ba shi wahala ne. Komawa zuwa ga Allah shi ne cin nasara. Duk wanda ya tsare Allah, ko da ba ku da yawa, ko ku uku ne a gari, in Allah ya ga dama zai ba ku wato ainihin tagomashin da wani bawan Allah bayi da shi ko ya nema ba zai iya samu ba. Malam ya ba da misalai da yawa. Ɗaya kawai zan kawo shi ne Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salam sai ta kai ƙarshen da ɗaya ne ba su da yawa, kuma gashi an biyo su, kuma gaban su ruwa ne wanda bayan suka iya, amma da ainihin jama'arsa suka ce inna lamudrakun, mu muna ganin cewa daga yau mun mutu kawai mun gama kenan. Daga nan Musa ya ce Musa a'a, inna ma'i rabbi sayahdi, ni na tare da Ubangiji na, da dai Ubangiji ba zai ba dama, ba zai ba da dama mai kiyas kama ba. Ya aka yi kuma? Wallahi billahi tallahi, duk wanda ya tsaya ya ce Allah, wallahi billahi Allah ta'ala ya isa mishi, wallahi Allah ya isa mishi. Inna Allah yudafi an alladhina amanu. Allah shi yake ba da kariya, yake ba da duk kowane abin da ka sai da ƙarfi. Ubangiji Allah ta'ala da wurin shi ake samu. Idan arziki kake samu kai ne ma Ubangiji ya ce wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah. Kaga wannan karo da ake gayawa, amma Qur'ani ya gaya mana a wata ayar cewa wabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah, ba kai ne mai badawa ba, ba wancan ke badawa ba, Allah ne ke badawa. Mana da ƙarshe na cewa mata ku tsoron Ubangiji, ku sani duk abin da ake faɗa wasu lokutan ta kunne yake fita nan dama ya shiga nan ya fita. Ya ce wallahi ba ma a nan ba, na ji wata hutuba da malamin kwanakin baya a kaset yana cewa mata ku tsoron Allah, idan kun fita yawo kun nemi gidan ma za mu je gidan wanci ɗaya, Shi kuka nemi alfarma miji ya baku, ya baku ku je gida ɗaya, amma sai kun je gidan wance, gidan wance, gidan wance, sai ku je to bakwai. Wai a nan idan an dawo kuma ne bayan fa Allah ta'ala ya sa manzon Allah ya gaya mana cewa duk wacce ta fita ba da izinin mai gidanta ba, na daidai mala'iku su, bayan Allah ya tsine mata, mala'iku su tsine mata, wai sai an dawo kuma ce maka au da Allah ka yi haƙuri na maje gidan wance, bayan fa Allah ya tsine miki tukuna. Bayan an tsine miki a can, wai in kin dawo kuma ki gyawa mai gidanki wai fa na je gidan wance, to wai saki na nemo to ai kasan ziyara ce kuma mijin ba lafiya, wa ya ce ki je? Wa ya ce ki je? Ko gidanku ya kama da wuta, yi waya ya ga mai gidanki ke ce wuta fita kama, ya ce fita ki tafi. Da yawa, da yawa bayan Allah, wallahi kamar yadda malam ya faɗa, wallahi wallahi mu ne kawai Allah da ya gafarta mana, Allah da ya gafarta mana. Amma mu azamin matan mu wallahi billahi dan uwa, kana can kana kiyamul layli, kana sallah, kana zakka a wani wuri, kana kaza, ka tafi wa'azin dare, ka je na ka dawo gidanka duk ya lashi, duk ya watse. Kuma sai an gama sai a ce maka to ai kuskure ne, ka yi haƙuri. Za ma a ce ka yi haƙuri ne idan ta kama dole, iyaye sun ce a ce maka haka, in baka ba wallahi ba za a gaya maka ba. Bayan Allah yadda maza ne suke neman aljanna, haka ya kamata dole mata su nemi gidan aljanna. Idan ko ba ku yi ba, wannan kuma ya rage naku. Ku sani cewa malam ya yi umarni da a bauta ma Allah, ku yi mazajen ku da'a. Ba a magana akan wai ubana ne bai ce kaza, a'a, ai Allah ya san da uban, amma ya ce manzon Allah ga ya mata ta yi wa mai gidan da'a. Ba ke na ga masa Ubangiji baya mutuwa, wa ma kana rabbuka nasiya. Me ya kawo wannan matsalar? Ku yi abin da Allah ya ce, babu shakka in mun yi haka wallahi duk bala'in da muka shiga ciki zai kwarare. Malam ya ce duk abin da muka sani wallahi in za mu koma ga Allah za mu ci nasara. Amma duk da muke mu sha mitin a can, mu yi mitin a can, mu yi kaza a can, mu sha shayi a can, zancen banza ne muke yi. Wallahi zancen banza ne. Matuƙar ba mun koma zuwa ga Allah ba, ba za mu taɓa samun cin nasara akan rayuwar mu ta bayan ƙasa ba. Malam ya ce mana ya ku shugabanni, wajibi mu ne aka bi musu da'a. Matuƙar sun umarce da abin da ke zama daidai, to yi musu da'a. Ku sani cewa yi wa shugabanni matuƙar suna bin Allah da'a ibada ce saukakkiya daga saman samai da bakwai. Idan ba ba, shi ma akwai bala'in da zai kawo. Saboda haka bayan Allah, mu tsoron Allah. Ku sani ina ƙara maimaitawa da ƙarshe, malam ta'ala, Allah ta'ala da sunayensa na gargaro wanda in an roƙe da su yana amsawa, su ne alhayyu alqayyumu. Ya Ubangiji Allah ya aminta da mu a duk inda muke, Allah ya aminta da mu a makarantunmu, Allah ya aminta da mu a masallatanmu, Allah ya aminta da mu a marakizinmu, Allah ya aminta da mu a duk hanyoyinmu, gonakinmu. Ya Ubangiji Allah ya aminta da mu duk wani bala'i, wani mutum da ke neman rusa mana zaman lafiyarmu, ya rusa mana ƙasarmu, Allah kai ne mai iko akan shi, kafin mu sanin shi, kafin mu sanin ya zaka da shi. Idan mai tuba ne, ya Ubangiji Allah ka karɓi tubansa ka yafe mishi. Idan ba mai tuba ba ne, Allah kai ka sai da zaka da shi. Malam Ahmad ina maimaitawa, Ubangiji Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Wannan gudunmuwa da yake badawa kafin ya tafi lahira, Allah ya bashi magaji, Allah ya bashi magaji, Allah ya bashi wani tsayin da kabal ya mafi shi alkhairi akan abin da yake yi. Allah shi ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Wannan da da malam ya faɗa, Allah ta'ala ya shige mai gaba, Allah ya shige mai gaba, ba shi kaɗai ba, duk sauran ƴaƴa da ke biyowa a baya, Ubangiji Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya sa rayuwa a cikin mu ta mana albarka, Allah ka sa albarka a rayuwarsu. Ya Ubangiji Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فنعم المولى ونعم النصير. سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.